Halin yanzu fa a duk Najeriya magana ake ta maja tsakanin Peter Obi, Injiniya Rabiu Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar. Shin a cikin su waye zai shugaban ƙasa, waye mataimaki, waye kuma zai haƙura? Kafin shiga cikin labarin kai tsaye, ba na tare da cewa magoya bayan Peter Obi za su bar shi wani vice president a cikin waɗannan mutanen guda biyu. Sannan ba na tare da cewa shi ma Alhaji Atiku Abubakar zai dai vice, domin ya daɗe yana fito takarar shugaban ƙasa. Haka zalika Injiniya Rabiu Kwankwaso, babban abin da ya hana su maja tsakanin shi da Peter Obi shine baya so ya zama vice, ma Peter Obi baya so ya zama vice. To ga yadda labarin ya kasance a jiya ne hotunan haɗuwar su ya cika social media da cewa za su haɗu su yi maja. Idan kuma ana maganar maja, ana magana cewa za su haɗe wa Baba Bola Ahmed Tinubu kai. Domin idan ku duba sakamakon zaɓen da ya gabata, idan aka haɗa ƙuri'un biyu daga cikin waɗannan, to fa ba labarin Baba Bola Ahmed Tinubu ake ba. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata Baba Atiku ya garzaya har gidan Injiniya Rabiu Kwankwaso a gidansa da ke Abuja domin ya kai masa ziyara. A inda ai da labari da suke da an ne suka fara tattaunawa akan yadda su kawo maslahar maja. Wanda daga nan ne kuma aka sako Peter Obi a cikin lamari. Mutane da yawa suna ganin da cewa wannan maja fa ba taɓa yiwuwa ba, domin kowannen so yake zama shugaban ƙasa. Kuma mabiya bayan kowane daga cikinsu ba su ji daɗi a ce nasu yayi vice ba. Shin me ra'ayinku na ga wannan batu? Allah ya sa mu dace.